Mazuba.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan, dole zan wahala idan na samu na zarra. Alkawarin nan nake tunawa.
Alhaji, dama akwai wata 'yar magana da nake so za mu yi, na ce to bari in bari idan ka samu natsuwa guri ɗaya sai mu yi magana.
In dai magana zuwan ki Adamawa ne, ki soke wannan magana, kin ji na gaya miki. Ba ta wallahi ba yanzu ba. Kin ji na gaya miki.
To, ai ni maganan Adamawa ma, ni tun da na nemi magana ma tafiya ma zuwa gida ka ce ba zan tafi tafiya ba. Ni tun a lokacin ma na saki magana, na bar magana. Ai na riga na zama 'yar jiha. Ai yanzu na zama 'yar garin ku, Alhaji. Dama akan maganan yaron nan ne Haidar. Alhaji, na ga bai kamata ba. Yaron nan tun da dai kaga shi ba fa yaro bane fa, da hankalinsa. Wannan abu ya ce fa baya yi, baya so. Ka dage, ka dage, ka ce sai an masa. Ni kuma na ga idan aka yi za a iya samun matsala. To shine na ce bari in zauna da kai in baka shawara. Me zai hana ba za a janye ba a yi masa abin da yake so? Shawara ne fa na kawo.
Jamila, wallahi idan kina so mu shirya da ki, kar ki sake sukan lamarin nan. Idan kuma ba haka ba, wallahi za mu mummunan sabawa da ki. Ki ji na ga miki. Allah
To, amma dai na ga yaron nan tsakani da Allah, duk da dai ba ni na haife shi ba, na cancanci a ce ni ma ana bani nawa daman a kansa. Tunda dai ni na san cewa ba za mu yi masa abin da zai cutar da shi ba. Haba Alhaji.
To shawara ce, wai wace shawara? Gurguwar shawara ma shawara ce, tunda in ba ta yi ba sakewa. Ta ki shawara kin bayar ba, na sake ban yadda ba, ban karɓa ba. Yaya ana tsarawa yaro yadda za su tafi da rayuwarsa a zauna lafiya, su ji daɗin rayuwarsu, mu ma mu zauna lafiya. A'a, kina tauna wani, kina kaucewa. Ki ci gaba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan dai mutum babu dama ka zauna ka ci abinci ya tsirga maka, kana cikin cin abincinka, dan dai wauta, dan dai kawai mugunta, sai a tashi a bujiro maka da wani abin can da bai dace ba. Ga abinci an ban miki. Ga abinci. Ai dama ba so kike in ci abinci.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniya.
Yawwa, me kankana?
Eh, a tati Makkatu.
Ya, akwai kankana?
Sosai ma kuwa jiya, da daɗi. Daga fage na ɗauko ta wallahi sosai.
Ku ƴan fagen nan kun fiye ƙarya da yawa ne.
A haba jiya.
Kar ka zo ka bani wani.
Wallahi tun daga gun wani abban bono na ɗauko ta wallahi da zaƙi.
Saboda na taɓa siya wani a gun Aminu S Bono, babu zaƙi rana.
Oke, a wannan da zaƙi ta.
Shi yasa na canza kwastoma, mu gani.
Oke, guda biyu kenan.
Eh, guda.
Amra zan kuma. Da za ku gane yadda nake santa, za ku min uzuri. Ni dai Amra ke na fi so.
Haka da haka.
Wata ba kabu cikin duniya. Amra, Amra na so ta.
Allah ya sa dai ta yi zaƙi.
Wallahi jiya da zaƙi na gaya miki.
Ina fa can tsaye sai na ga kaman ki, sai ni haka ne haka na gano a shiki ne.
Daga ina haka?
Wallahi kin gani tun ɗazu na kewaye kasuwa nan ina ta neman wani abu aka aiki na a shago. In siya, wallahi ban samu ba, shine zan koma in ce ne ban samu ba.
Gaskiya kam da rana kuma yayi.
Ga rana yayi fa sosai, rana yayi yawa.
Wallahi yau rana ake.
Ake sha kankana ke.
Wallahi kawai kankana na zo nemo.
To ya gida?
Lafiya ƙalau. Yawwa Mustapha, dama neman ka nake. Ina da wani important magana da ya kamata mu yi. Ban san yaushe kake da lokaci ba.
Eh to kin gane, ina expecting din anjima idan na tashi office da wuri zan iya zuwa, in kuma tashi da wuri ba to zan bari sai idan Allah ya kai mu gobe kafin na je wajen aiki sai in bi.
Haka ne. To shikenan. Amma dai Oh, ya haƙuri dan Allah.
Hajiya, a sallame ni. Ki ba da mu.
Gashi sai ka riƙa canjin gaba.
Allah saka da alkhairi. Allah ya sa ki faka.
To shikenan. Zan ji sai ka na ji ka kira ni kenan ko?
Sai kin kira.
To ka shigo mana mu rage ma hanya.
Kin sa wani dan taba. Yanzu ni na isa hawan wannan mota? Ai mota sai ku. Ke dai ba mu yanda muka saba muna zuwa muna shan rana, yanzu na hau mota yau gobe wa zai ban wata.
Allah.
Eh ma.
Kai ko da zolaya. To ni na wuce na barka lafiya.
Bye bye.
Nan nake.
Shi ne sai na ce ba na so in dinga jin irin waɗannan maganganun a tare da ke. Bai kamata ba. Ba na son kuma zumuncinmu ya zo ya ɓalle akan sha'anin Amra. Ina son ki ɗauki rayuwa da sauƙi, kuma ina son ki saka haƙuri a cikin lamarinki. Insha Allahu ba za a samu matsala ba.
To amma Anti Falmata, yanzu a ce kullum abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, magana guda ɗaya ita ake ta yi. Menene abin ɗagawa juna hankali? Maganar yaran nan fa an santa ba tun yanzu ba. Amma tsakani da Allah a zo a dinga irin wannan abubuwa fi sabilillahi, wallahi tallahi ni dai na gaji. Na gaji haka.
Wato ina so ki san cewar Alhaji Sabo insha Allahu ba zai cimma burinsa akan magana Amra ba. Duk kuma abin da yake tunƙaho da shi da yake shi na fi ƙarfin ni a juya na akai wallahi. Domin idan aka yi haka an ci amanar Alhaji marigayin uban Amra. Ni ko ba zan bari a ci amanarsa ba. Domin an yi zaman lafiya kuma ga akan turbar da ya ɗora akai, ya za a canja akalarsa dan an ga bayi da rai? Ba zai yiwu ba. Ya ta ce fa Amra, ina da iko akan ta, nima ni na haife ta. Duk duniya ko hukuma ba za ta juya min Amra ba wallahi, sai abin da na ce akan Amra, tunda ya ta ce. Saboda ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru tsakaninmu sai alheri wallahi.
To na sani anti, na san saboda mu yi maganan nan kika taso kika zo kafa ya kafa kika zo don mu yi maganan ni da ke. To amma ni abin da ban gane ba, ni fa har yanzu wallahi ban san inda wannan abu ya dosa ba.
Saboda ki yi haƙuri, abubuwa za su tafi daidai insha Allahu in muna da rai lafiya.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Yawwa, amin, haka nake so in ji. Na fi son haka, yawwa.
Shikenan ba
Dai Amura ke na fi so ba wata ba kafa cikin duniya.
Abokina, ya kaji ruwa?
Allah ya daɗi.
Wai amma kana lura da kwana biyun nan akwai abin da ke damuna a rai? Wato abokina, hankalina yana matuƙar tashi. Duk idan na tana da cewa Alhaji fa yana so ya samun san abin da bana so a cikin rayuwata.
Ka gane? Ina so ka fahimci cewa kai ba yaro bane, kuma da hankalinka, sannan ka yi karatu, kuma a waye kake. Kar ka bari ido waɗannan abubuwan wasu rinka zuwa suna damun ka har ka dinka jin wani abu a cikin ranka. Ka gane?
Sadiq, dole na damu. Domin kuwa daidai da sakan ɗaya ba na jin raɓarɓashin san yariyar nan a cikin zuciyata. Amma me yasa Daddy zai liƙe ya manne dole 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 sai na aure ta?
Cewa ya ba sai ka aura ko? Ai baka aura din ba. To ka manta da duk irin waɗannan abubuwan. Yanzu kaga magariba ta fara yi, ko in ce dare ma ya fara yi. Tashin mu je mu samu waje, zan baka shawarwari masu kyau waɗanda idan har mun bi su za mu samu mafita.
Fine. Amma baka sani ina da zuciya. Kuma zan iya nema ma kaina mafita.
Ka san matsalanka? Ka fi fushi. Bai kamata irin waɗannan ƙananan abubuwan su rinka damun ka ba. Ka tashi kawai mu je. Ni na san me ne za mu yi.
Gurin Amura zan kuma da za ku gane yadda nake santa, za ku min uzuri ni dai Amura.
Na rasa dalilin da ya sa Alhaji ya matsa wa kansa cewa sai ya yi karanta a cikin harkar yaran nan. Shi ya manta cewa yanzu da da ba ɗaya bane, zamani ya canza, yanzu ba a ma yara dole.
To, wallahi dai ni ma abin yana bani mamaki. Alhaji Sabo gaba ɗaya ya canza. Ki duba fa, kwata-kwata gaba ɗaya fa wata 3 da rasuwar mai gidana. Amma gaba ɗaya Alhaji Sabo ya juye, ya karkace, ya canza, ya fita hayyacinsa akan magana al'amarin. Me i zafi yana neman ya ci amanar Alhaji. Ana haka? Mu fa tafiyan nan fa kowa fa zai tafi shi ma.
Bai daɗi ba, dole hankali ya tari ya tashi. Wani lokaci idan ya zo yana maganganun shi, Allah ya sani ina faɗa masa gaskiya, sai ya hauni da faɗa, ya ce ina ruwa na haƙuri yake mu ma, ya ce ba ni na haifi yaron nan ba. Kin gani? Kuma ya ce in na cika matsawa zai ɗauki mummunan hukunci a kaina. Kuma na samu kana lallaba Allah ya rufa maka asiri. To wallahi shi yasa sai in ja baki na in yi shiru.
To idan ya dawo ki ce mishi na zo.
To shikenan. Hajiya, insha Allah zan faɗa miki.
Hai, Allah ya kyauta. Zan tafi.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan dole zan wahala.
Umma. Umma.
Idan na samu na alkawarin nan nake
Ha. Ya haka, ya na ga kayi rana haka yau kuma?
Wallahi Umma, ciwon kai na tashi da shi, kai na ya dinga ciwo, amma na sha magani da sauƙi.
Haba, ko da na ji, ni dai na san ba ka yin irin wannan rana a wurin fita aiki.
Wallahi Umma, kin ji abin da ya sa ni latti kenan.
To Allah ya sauke.
Amin Umma. Wato Umma, ina son idan na tashi wajen aiki zan je ni gida in samu Alhaji Sabo in jaddada masa irin alkawarin da mahaifin Amra ya yi na aurenmu da Amra. Domin wato Umma, na ga abubuwan duk suna nema su lalace ne su jagwalgwale ga baki ɗaya.
Ai sai dai ka a kuma kawai Mustapha. Ni dai na kasa ganewa bawan Allah na Alhaji Sabo. Dududu a ce wata 3 da mutuwar ɗan uwanka. Amma gaba ɗaya mutumin nan ya biya dagula komai, sai haddasa fitina yake a cikin gidan nan. Me wannan wani irin shedanci ne a rayuwa ma?
Wato Umma, ni abin da ma dai nake tsoro shine kada ya zo ya jagula mana zumunci.
Wannan kuma ai sai dai ka a kuma. Allah dai ya kyauta kawai.